Mi aka kai ƙarshe yanzu wanda kai ya zama acceptable gare ka?
Yanzu tsakanina da ita aure ya riga kare, tunda ta riga ni yanzu ina na ina addinin Kiristanci na, ita ta koma tana musulmi. Yanzu ba aure tsakanina da ita. Babu aure a tsakanina da ita.
‘Ya'ya fa?
‘Ya'ya yanzu suna nan a gurinta.
To me matsayin yaran a wurinka, tunda kai yanzu matsayin mahaifinsu kake dangane da ɗaukar responsibility ɗinsu, ina nufin ɗaukar ɗawainiyarsu?
Duk an kai ƙarshen wannan magana.
A daga ƙarshe dai yau Laraba 30 ga watan 4 shekara ta 2025. Bayan mun gayyato Iliyasu wanda yanzu yake da sunan Michael, a tsohon mijin wannan mata mai suna Shamsiya Sani Baka Rufi Ɗan Sadau a jihar Zamfara. Mun tattauna da su domin samar da maslaha. Ƙarshe mun je majalisar malamai ta jihar Zamfara inda aka zauna aka fahimtar da juna kuma aka samu cikakkiyar maslaha tsakanin wannan bawan Allah da kuma ita wannan bayar Allah wacce an kai ƙarshe alhamdulillahi alhamdulillahi, kuma komai ya zo ƙarshe, babu tilastawa kowa daga cikinsu, wanda shi ya tabbatar da cewa an mai adalci, haka ita ma ta tabbata da cewa an mata adalci, kuma dukkaninsu babu wanda an ka tilasta wurin samar da wannan maslaha, inda ya tabbata da cewa tsakani ne da ita wannan bayar Allah yanzu babu aure, kasancewar an samu bambancin addini, kuma 'ya'yan da suke tsakaninsu ya tabbata kuma ya sani ya shaida cewa su musulmai ne dukkaninsu. Don haka ya yadda kuma ya amince su zamna hannun mahaifiyarta ba tare da an tilasta shi ba a wurin mahaifiyarsu, kuma dukkanin kulawarsu tana ƙarƙashin mahaifiyarsu, kasancewar ba addininsu ɗaya ba, amma kuma dai mahaifinsu ne, kuma su ma sun san mahaifinsu ne, shi ma ya san mahaifinsu ne, wanda addinin mu bai raba su ba kuma Allah bai raba su ba.
Fara bayyana mana sunanka.
Sunana Michael Emmanuel.
Michael Emmanuel. Kai ɗan wani gari ne?
Gidan Kaduna.
Kana ina zaune a yanzu?
Ina nan kusa garin Gwaza.
Ok, kana Gwaza. To ya kake da wannan matar da ta zo ta yi magana a nan?
Aure ne ya haɗa ni.
Yaushe?
Da daɗewa ma, shekarun baya da suka wuce.
Shekara nawa?
Gaskiya kai 18.
To zuwa yanzu tun da ka zo, yanzu wani hali ake ciki?
An riga an gama magana.
Eh, magana muke son mu ji daga bakinka. Za ka yi mana bayani mi an ka tattauna, mi an ka kai ƙarshe yanzu wanda kai ya zama acceptable gare ka.
Yanzu tsakanina da ita aure ya riga kare, tunda ta riga ni yanzu ina na ina addinin Kiristanci na, ita ta koma tana musulmi. Yanzu ba aure tsakanina da ita. Babu aure a tsakanina da ita.
‘Ya'ya fa?
‘Ya'ya yanzu suna nan a gurinta.
To me matsayin yaran a wurinka, tunda kai yanzu matsayin mahaifinsu kake dangane da ɗaukar responsibility ɗinsu, ina nufin ɗaukar ɗawainiyarsu?
Duk an kai ƙarshen wannan magana.
Muna son mu sani.
Ya ce to tun da mata ta riga ta aure ya riga ya mutu tsakanina da ita, yara kuma suna wurinta, ƙarƙashin kulawanta kenan ko? Yanzu su sun ɗauki nauyin abin da nauyin ciyar da yara.
Shi kenan. Ka yarda da hakan?
Na yarda.
Ka yarda da yanzu yara za su zama ƙarƙashinta kuma ɗaukar responsibility ɗinsu zai kasance daga ɓangaren jagororinta na musulmi? Kai ka yarda da haka nan?
Ƙwarai.
Shi kenan. Wannan bai Allah da ta kawo wannan koke mai suna Shamsiya a wannan ofis na Human Rights. Kwanakin baya kin kawo koke dangane da yadda kika yi aure da yadda kuka yi ‘ya'ya da yadda kika zama musulma daga farko kika zama kirista kika sake dawowa musulma.
Eh.
Yanzu gashi wannan abu a iya cewa ya kawo gaba ta ƙarshe. Me za ki ce ma Allah subhanahu wa ta'ala?
Fatan assalamu alaikum. Ni abin da zan ce gaskiya ina miƙa godiya na domin saboda Allah ya jarabta ni da jarabobi daban-daban da na gani. Sai Ubangiji Allah ya yi min mafita a cikin wannan lokaci. To bani da abin da zan ce mu ofishin hukumar rights sai dai ina miƙa godiya ta gare su, ina ce masu Allah ya saka masu da alheri. Ubangiji kuma Allah ya ci gaba da taimake su, Allah ya sa su gama lafiya. Da sauran jama'a gabaki ɗaya Allah ya sa mu kowa albarka.
To ai na ga wannan abu kusan a iya cewa bayan ta ƙarshen kanta Human Right akwai A kwamitin Ulama Consultative Forum, wanda an ce kusan sun shiga sun zama kamar yanzu za su zama iyayenki kuma za su zama iyayen yaranki.
Hukuma.
Me za ki ce musu?
Eh, sosai hukumar malamai ce, ina cewa na gode. Bani da abin da zan ce sai dai in ce na gode. Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Akwai hukumar Hisba masu kula da ɗa'a da bin dokoki na addinin Musulunci a jihar Zamfara. Su ma sun shiga cikin wannan kes naku. Me za ki ce musu?
Ba abin da zan ce ne, duka dai godiya ne. Ina miƙa musu godiya, Ubangiji Allah ya saka ma kowa da alheri.
To ga bayanan da ya muna, ya ce aurenku ya kai ƙarshe tuntuni, bi ma'ana ya sake ki tun kafin yanzu.
Eh. Eh to, abin da ba a gaya maka ba, ai kai kana zama cikin duhu ne. Amma kin da Allah kuma ya kawo min basiran cewa bari in nemi haƙƙina. Yanzu sai na ji cewa abin da yake ga bakin shi. Ko? To, ai shikenan magana ya ƙare. Ni na gode.
Yanzu wace matsayinki na uwa wanda za ki jagoranci 'ya'ya guda shida a cikin Musulunci?
Kowa ya bi hanyar shi. Eh.
Wani tabbaci za ki ba duk waɗanda za su ga wannan bidiyo musulmai dangane da za ki yi ƙoƙari ki kula da tarbiyyar 'ya'yanki, musamman kasancewa su mata sun fi yawa?
Eh. Tarbiyyar da zan ba su ko? Na dai ɗaya cikakken abu shine tarbiyya ilimi. Su tashi su yi sallah, idan lokacin sallah ya yi, in lokacin makaranta ya yi, su je makaranta. Shine cikakken tarbiyya da zan iya ba su, kuma yi na yi bari na bari. Abin da duk na ga bai da kyau, zan yi ƙoƙari in kare masa haƙƙinsu daga in Allah ya so ya yarda.
Ina sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nura Abbas Ɗan Sadau.
Ga ka a wannan ofis na Human Rights. Yi mana bayani a taƙaice me ake ciki.
Watan abin da ake ciki, akwai wani abokina da ake ce mashi Shafi'u Lawali wanda yake ma'aikacin wannan hukuma ne na Human Rights. A last week ranar Talata, maricen ranar Talata, sai ya same ni ya ce akwai wata baiwa Allah wacce ta zo ta yi complain cewa an aura mata wani miji bayan ya musulunta a Ɗan Sadau kusan shekara 18 da suka wuce. So 'yan shekaru bayan yin auren, to ya sake komawa a addinin shi na Kiristanci. Sannan ita ma bayan wani lokaci ta koma addinin Kiristanci, sannan yaranta waɗanda suka haifa ƙwara shidda dukkaninsu suna addinin Kiristanci. To daga baya sai take mani bayanin cewa yarinyar ta, babbar yarinyar ta wadda yanzu ina ga za ta kai kamar shekara 16 ko 17, sai ta ga addinin gaskiya bai mata ba, yana da kyau ta sake komawa a addinin mahaifiyarta wanda mahaifinta da mahaifiyan suka yi aure lokacin da shi ya musulunta. Ta ga to tana da wannan sha'awa. To ta kuma addinin Musulunci, sai ainihin yaron da ke binta ana ce mashi Suleiman, shi ma sai ya sake musulunta ya koma addinin Musulunci. To da ta ga haka sai ta ga to ai ba wani dalilin da zai sa a ce ta ci gaba da zama cikin addinin Kiristanci, ita ma bari ta musulunta. To ko da ta musulunta, yaran sun musulunta, daga nan sai ta ce ainihin mijin ya juya musu baya, bai ba su cikakken kulawa. Wani lokaci in ya riga ma ya fita, ko da an yi hutu, in ya zo ga garin ba su sanin ya zo. Ɗan abin da ake ba su na abinci bai taka kara karya ba. Da ana ba su 40,000, daga baya ya dawo ya ce 10,000. To 10,000 wani lokaci ma dai abun sai ya gagara. To shine da ta zo nan ta yi complain a hukumar Human Rights. Human Rights bayan sun riga sun ɗauki statement nata, sai suka ce a to ai bari su je su tuntuɓi a Zamfara State Council of Ulama, majalisar malamai na Zamfara. To da ta je suka ɗauke ta aka je aka yi bayanin yadda abubuwa suke. To ko da aka yi bayanin yadda abubuwa suke, sai suka ce okay, to shikenan babu matsala, za su tsaya su nemi wani kwamitin da zai kula da wannan matsalar. To sai a ranar yau 30 ga wata sai aka kira mu, aka kira ta nan hukuma a Human Rights. Bayan an gayyaci shi mijin nata, an tambaye shi shin dukkanin wannan koke da ta yi gaskiya ne? Ya ambata cewa duka gaskiya ne, sai dai abu ɗaya, bai tilasta shi cewa ta musulunci ba, tana wai bai tilasta ta yi kiristanci ba, tana yin kiristanci ne, addinin Kiristanci da son ranta, shi bai tilasta ta ba. To sai muka kwasa muka je can wajen wancan kwamitin na Council of Ulama.
Ko da muka je suka yi mashi tambayoyi, ya kuma ansa tambayoyin, bai yi denying abubuwan da suka ita ta yi bayani a kansu ba, sai dai kawai ya karyata cewa shi ba shi ya tilastar da ita ba.
Wato bai Musa abubuwan da ta faɗi ba.
Dukkanin abubuwan da ta faɗi ya yarda da su, sai dai kawai ba shi ya tilasta ta ta yi kiristanci ba. To bisa ga wannan dalilin sai suka tambaye shi, suka ce to yaya magana auren ku? Ya ce to ai shi ya daɗe da sakinta, tunda dai ya san addinin Musulunci da addinin Kiristanci zai yi wahala a ce mata abin nan musulma dan miji kirista. Ya daɗe da sakinta, ya tabbatar musu da haka nan. Suka ce to yanzu ga yaran su ma musulmai ne, me zai ce game da yaran? Sai ya ce to yara tun su yi addinin uwansu, tun da ta sun zaɓi su yi addinin mahaifiyarsu bai da ke. Sai suka ce to yanzu fa tun da su yaran suna addinin Musulunci, ita ma tana addinin Musulunci, ya yadda ta ci gaba da riƙe yaran? Ya ce eh, ya aminta, ya yadda ta ci gaba da riƙe yaran. Suka ce to tun da dai har ya aminta da ta ci gaba da riƙe yaran, yanzu babu sauran wani tilasta mashi da za a yi na cewa sai ya ɗauki ɗawainiyar yaran, misali na kamar ciyar da su ko makarantansu ko wani abu. Yanzu insha Allah su can za su yi ƙoƙari su tsaya su nema mata inda za ta zauna nan kusa da su a kusa, su sa ta makaranta ta addinin Musulunci, su sa yaranta, su ci gaba da kula da su, suna biya musu kuɗin makaranta kuma suna ba su abinci. To gaskiya mun ga ƙoƙarin human right ƙwarai da gaske da ta tsaya ta jajirce wajen ɗaukan wannan al'amari, ta je da shi duk inda ya kamata ta tafi domin ganin cewa an nema ma wagga baiwa Allah mafita. Abin da ya faru kenan.
Dama zan maka wata tambaya tun ɗazu. Me matsayinka ga ita matar?
Ni matsayina a wannan baiwa Allah wakilin mahaifinta ne, because lokacin da shi a Shafi'u ya zo yi mun bayanin cewa ga abubuwan da ke faruwa da wannan matan, domin in tabbatar da al'amarin gaskiya na yi bincike, ni kira can Ɗan Sadau, na tambayi wani abokina da ake ce Zayyanu Abubakar, shin ya je ya gane man ina gidan Sani Baka Rufi yake, don shi ne mahaifinta. Ko da ya tafi gidan shi sai ni ce ya bani shi mai magana. Ko da ya ban shi sai ni ce shin yana da wata ɗiya wadda ake ce ma Shamsiya? Ya ce eh, yana da ita. Ni ce Shamsiya yanzu tana ina? Ya ce a Shamsiya ai wani bawan Allah ne da suka zo aiki nan Ɗan Sadau, yana aiki a wani kamfani da ake ce ma Cumex. To lokacin Allah ya haɗa su, ya neme ta da aure, aka ce to ba za a ba mu kirista aure ba sai in ya musulunta. Ya aminta ya musulunta, ya musulunta ta hannun Malam Umaru Ma'aji, wani babban malami ne na cikin garin Ɗan Sadau, shi ya bashi musulunci. To kasancewa ya bashi musuluncin, ya ce to kuma ya ɗaura mata aure, shine kuma ya ɗaura mata aure. To abin da ya faru kenan.
Shikin shan ga waɗannan bayan Allah a ofis ɗinka. Ka san yadda aka hito, ka san inda aka tsaya, kuma ka san inda aka tashi a yanzu. A taƙaice, me za ka ce masu kallon mu da sauran?
Sunana dai Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko, godiya za mu subhanahu wata'ala da ya ba mu dama da iko na kula da haƙƙin ɗan adam a jihar Zamfara da kuma jinginta aikinmu ga addininmu na Musulunci kai tsaye, wanda ya kowa san abin da aka ce ma human right, wato ƙungiya ce doka ta kafa kan cokam, amma matsayinmu na musulmi mun tashi tsaye gadan-gadan muna ba addinin mu gudunmuwa a jihar Zamfara. So wannan matsala, godiya za mu yi ga ita ƙungiyar majalisar malamai da ma'aikatar lamuran addini da hukumar Hisba ta jihar Zamfara da ya sa mun ɗauki kowace irin hukuma a buke aiki tsakaninmu da ita. Mun sha yin wanga abubuwa kala-kala. So amma dai duk matsalar ta taso mukan kalli ina daidai mu mu yi tare da inda daidai. Nan magana ce ta addini kai tsaye, wanda yake duk tunaninmu da hankalinmu majalisar malamai da ma'aikatar lamuran addini da hukumar Hisba, tun da su ne ma'aikatun da aka kawa kan cokam su kula da wannan, dole ne mu yi ta tare da su. Mun gabatar musu da wannan matsala, kuma yau kungurukan kusu ta ci ta faɗa, an kai ƙarshen wannan matsala. Muna ma Allah godiya.
Muna ma wannan mutane godiya, kuma shi wanda mun gayyato, wanda ya ja ta zuwa ya kwaɗa addinin Musulunci a kanta, kuma bayan ya same ta ya rinde koma addini ne kuma sa ta addinin shi tare da yaranta guda biyu, bai yi jayayya ba, ya kirin gima ba, shi kenan ya gano addini sauƙi gare. Ba mu wahal da shi ba, ba mu ta mai da hankali ba, ba mu matsa mai ba, kuma mu ya gaya da mun ka karɓe shi, ko muka sa hikima ta aiki muka neman mata hakkinta, kuma shi wa muka bashi inda yake. So ya alƙawlanta muna da mu da majalisar malamai da ita ma'aikatar lamuran addini cewa ya san bai da aure da ita tunda shi ma ya koma addinin Musulunci, kuma ya san cewa yaran nan ya ban mata je ta gaba da kula da su, kuma ya ban musulmi abun ya ban su cikin Musulunci, shi ya koma inda yake.
Ya san ba su da aure tun da ya koma addinin Kirista.
Eh, ya san ba su da aure tun da ya koma addinin Kirista. Kaga babu aure tsakanin musulmi da Kirista, babu shi kwata-kwata, babu wata zamantakewa, hanyar jirgi daban ta mota daban. Don ban taba ganin mota ta hau titin jirgi ba, ban kuma taba ganin jirgi ya hau titin mota ba. Ya sauƙi ma mota na ya tsallaka titin jirgi, amma jirgi da ya hau titin mota ai ta rushe. Saboda ka wannan matsala ta kare, kuma dukkan masu neman wannan ofis namu a jihar Zamfara suna tuntuɓar mu Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Kuma muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke bamu. Duk da na yi tuya na mance da albasa, akwai wasu ƙungiyoyi daga jihar Katsina wanda suka aiko mana saƙon cewa suna so mu ba su wannan mata kan cokam da ɗiyanta gabaki ɗai, za su ɗauki nauyin karatunta tun daga firamare har university a kyauta. Ita ma za su buɗa mata wurin sana'o'i a kyauta. Wannan sai abin da mun kai da mu da sauran kwamiti in Allah ya yarda. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan Bari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.